A kyautar karatu zuwa ga Honorable Lawal Triumph gami da wata magana da na ji yana yi akan adadi, wanda abin da ke bani mamaki da su Malam Lawal Triumph ba sa duba littattafan su. Malam Lawal Triumph, na gaya ma kamun ka zo ka yi magana akan wani abu da ya shafi ɗariƙa ko abu da ke cikin ɗariƙa, ka rinka duba littattafan malaman ku. Malaman nan na kuma sun riga Shehu Tijjani zuwa, sun riga Shehu Ibrahim zuwa. Irin wa'annan maganganu da abubuwan da Shehu Tijjani suka zo mana da shi na alkhairai, akwai irin su wanda malaman ku sun riga sun zo da su. Amma rashin karatun ku da littattafan malaman ku shi yake kawo ku rinka ganin abin kamar abu ne mara kyau. Ka zo kana magana akan adadi. Ka zo kana magana akan adadi. Bar dai sanya muku ƴan uwa ku ji abin da yake faɗa. Idan kuka ji abin da yake faɗa, sai yanzu in bashi karatu a cikin littafin sa, gashi Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah. Ƴan uwa, bari mu bakku tare da shi ku ji abin da yake faɗa.
Istighfari a wazifa nawa ne?
30 ne.
Ana iya ƙarawa ko a rage?
Wannan adadin haka ake ajiye shi.
Ana iya ƙarawa ko a rage?
Sai ka yi.
Idan an yi 25 yayi ko 35?
Haka aka wada tafin ba.
To waye bayar? Waye bayar? Waye bayar da adadin 30 ɗin? Waye ba da adadin 30 ɗin?
Shi ne ɗari.
Waye ba da shi? Waye ba da shi? Ina nassi daga Qur'ani ko hadisi?
Shehu Tijjani.
An yi tafiya istighfari ko.
Eh, amma adadin 30 da dole sai shi a wazifa, waye ce?
Malam ya amsa, wai Shehu Tijjani ba da shi.
To ina nassi?
Shi wannan waye ce dubu din kun kasa da dubu, waye ce?
Malam, ba mu samun fahimta nan gaskiyar magana domin.
To nan za mu tsaya. Mai Isha FM, wanda kana ɗaya daga cikin mutane marasu gaskiya masu tashoshi, ƴan uwa, ina kira gare ku, ku nisance tashan Muhammad ɗin nan Mai Isha FM, ku nisance ta. Tasha ce ba ta Allah ba, tasha ce ba ta mutanen kirki ba. Da kake tambaya cewa wannan adadin da ake yi a cikin wazifa shine astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum da muke gabatarwa kowace rana in zan yi wazifa 30. Ina nassi a Qur'ani, ina nassi a hadisi, har kai ma kake sako baki a matsayinka na mai ma wahabiyanci aiki? Yadda Allah ya haɗa kanka, Muhammadu Mai Isha ya tozarta ka da kai da Dr. Idrisu, duk malamin da ka kullar shi, Allah haka Allah zai tozarta ka da shi. Ƴan uwa, ku nisanci tashan wannan ba wahabiyan Mai Isha FM, wallahi maƙiyin manzo Allah ne, ku daina bibiyar shi. Haka Allah zai ta haɗa kanka da dukkanin wani ba wahabiya da ka haɗa kanshi. Da kake tambaya ina adadi, da kai da malamin naka, ko kuma in ce da kikin naka, jahilin naka Lawal Triumph, ga littafin malamin ku kamun Shehu Tijjani da shekara 700 ya zo, wanda ake kiran shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya, su ma sun lizumta ma al'umma yin wani aiki da adadi, kuma ba da umarnin Allah ba, ba da umarnin manzo Allah ba. Lawal Triumph, ga maganar malamin ka Ibn Taymiyyah a cikin Madarijus Salikina. Ka duba Madarijus Salikina mujalladi na 2, idan ka duba irin nawa shafi na 419 daidai, a ƙarƙashin inda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake magana al-martabatu sadisa hayatul iradati wal himma. Idan ka duba ƙarƙashin wannan topic ɗin, zaka ga inda Ibn al-Qayyim al-Jawziya, idan ka to cikin wal maqasudu, zaka ga inda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wani irin wuridi da ba a taɓa samun shi ba kamun Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ya ƙirƙiro wannan wuridin, kuma ya sanya mai adadi, kuma ya ce a rinƙa yi haka har ya faɗa falala. Ibn Taymiyyah bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, wannan ƙirƙiran abu ne daga wurin Ibn Taymiyyah. Saboda haka Ibn Taymiyyah kuma ya zo kamun Shehu Tijjani da kusan shekara 700. To kaga idan a ƙirƙiro wani abu a sa mai adadi Shehu Tijjani ya yi, to kamun Shehu Tijjani ya yi, gashi malamin ku Ibn Taymiyyah ya faɗa, sannan ɗalibinsa ya rubuta a cikin littafinsa. Ka duba abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji shehun musulunci Ibn Taymiyyah rahimahullahu yana cewa man wazaba ala ya hayyu ya qayyum, duk wanda ya dage a bisa karatun ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, ya dage yana yi kulla yaumin, kowace rana, baina sanadil fajari, ai baina salatul fajari, tsakanin sallan alfijir Wa salatul fajri, tsakanin sallan alfijir zuwa wata sallar alfijir din, ma'ana 24 hours kenan, 40 marratan, kafa 40, ahayallahu biha qalbahu, Allah zai raya zuciyar wannan bawan Allah. Ibn Taymiyyah, aina laka aya? Ina aya? Lawal Triumph, gashi Ibn Taymiyyah ya lizimta wa mutane yin ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta kulla yaumin 40 marratan. Ba nassi a Qur'ani, annabi bi Allah bai ce ayi ba, babu nassi a hadisi, manzon Allah bai ce ayi ba. Wannan bid'a ce. Wani malami bai zo ya faɗa wannan maganan kamin Ibn Taymiyyah ba. A ina Ibn Taymiyyah ya samo wannan ya zama muku da shi lazimi a wurin hukuma? Ba ku karatu Lawal Triumph, gashi a cikin littafin malamin ku, gashi Madarijus Salikina. Na faɗa maka mujalladi na biyu, idan ka duba mujalladin na biyu shafi na 419, idan ka zo cikin almartabatu sadisa, idan ka zo cikin wal maqsudu anna hayatal qalbi bil ilmi wal iradati wal himma, zaka ga inda Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan magan, ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya naƙalto. Saboda haka zancen sanya adadi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksar min mi'a marratin, wallahi ina yin istighfari a yini fiye da sau 100. Saboda haka in Annabi zai yi fiye da sau 100, to babu laifi in Shehu Tijjani ya ce ayi 30. Daman ai akwai riwaya 33, akwai riwaya 33. To saboda haka in har kana maganan adadi ne Shehu Tijjani ne ya zo da shi, to kamun Shehu Tijjani ya ɗaura wa mutane adadi na yin wani abu na addini, Ibn Taymiyyah ya riga shi. Gashi a cikin littafin ku ƴan uwa. Bari kuma in sanya muku wani bidiyo nashi inda yake warware kanshi da kanshi. Kaga nan, saboda ba tafiyar su bace, saboda ba malamin su ba ne ya faɗa, ya kushe adadi. To bari ku ji kuma inda yake tabbatar da adadi daga wurin malamin sa Abdul Hadi. Nan ne ɗan ɗariƙa mara kyau ne, shi kuma da yake su kuma na malaman su mai kyau ne. Nan ya kushe adadi. Bari in sanya muku kuma inda yake yaban adadi, inda yake kawo wani aikin da malamin sa Abdul Hadi ya tabbatar, kuma babu aya, babu hadisi, kuma annabi bai ce ai haka ba. Ƴan uwa, bari in sanya muku kuji, bari in sanya muku kuji. Gashi nan, ku bi ni a sannu, ku bi ni a sannu ƴan uwa.
Na cewa ko kuma wasu daga cikin almajiran Ibn Taymiya manya suna faɗa, Ibn Abdulhadi ya ji daga gare su, ya ce innahu la yaqifu khatiri. Ibn Taymiya ya ce wani lokaci kwakwalwata takan ja ta tsaya fil mas'alati, in ina binciken wata mas'ala ta ilimi, wa shay'u aw al halatu allati tushkilu alayya, alhalin abinda ko halin da ya rikitar da ni shi ya tsayar da ni. Ma'ana wani lokaci zaka ga Ibn Taymiya ya ja ya tsaya, to ya kasa fahimtar wani abu ne na ilimi ko abin ya rikitar da shi, sai ya ce fa astaghfirullah ta'ala alfa marratin. Idan na samu kaina irin wannan hali sai in tsaya in yi istighfari sau 1000, au akthara ko sama da 1000, au aqalla ko ƙasa da 1000, hatta yan shari'a sadaru, da haka har sai in ji zuciyata ta sake, tunanina ya washe, Allah ya yi min buɗi na fahimta. Abinda wannan yake nunawa, kusancin Ibn Taymiya ga Allah da yawan bauta, musamman yawaita istighfari, ya taimaka masa wajen kaifin ƙwaƙwalwa da tunani da kuma samun kaiwa ga inda ya kai na baiwar ilimi da Allah ya masa. Wayan halla ishkalu ma ushkila, sannan ina cikin wannan yanayi na istighfari kawai sai in ji rikicin da ya rikitar da ni ya warware. Kala ya ce wa akunu idzaka, kuma tana yiwa a irin wannan lokacin ma nakan kasance fi suki a kasuwa, ma'ana ko a kasuwa ce nake tunanin wata matsala sai na kasa fahimtar ta, to sai in tsaya in ci gaba da wannan istighfarin nawa Daga haka kuma sai Allah ya warware min. Awil masjid, wani lokaci ina masallaci, awil darb, wani lokaci ina kan hanya, awil madrasa, wani lokaci ina makaranta. La yamna'uni dhalika min adh-dhikri wal istighfari. Kasantuwa ta a irin waɗannan wajaje baya hana ni istighfari, baya hana ni zikirin Allah subhanahu wataala, ila an anala matlubi, ni dai har in samu abin da nake nema na wasakewar tunani da kuma fahimta wacce nake neman ta a wajen Allah subhanahu wataala.
To ƴan uwa, yau a ina annabi istighfari 1000? Gashi ka ce Ibn Taymiyyah na yi, na Shehu Tijjani ka ce a kawo aya a kawo hadisi, to mu ka kawo mana aya ko hadisi inda annabi ya istighfari 1000, amma gashi ka tabbatar da Ibn Taymiyyah na yi da kansa. Wai ko wahabiyawa abu in dai ba na malaman ku ba ne bai inganta ba? Duk abin da ba daga malaman ku yake bai inganta ba, addinin ku addinin san rai ne, addinin san zuciya. To ga Shehu Tijjani 30 ya ce mu rinka yi bayan sallan magariba, amma ga Ibn Taymiyyah 1000 ne. 1000, ka kawo mana aya ko hadisi inda manzo Allah ya taba zama yayi istighfari 1000, wallahi tallahi babu. Lawal Triumph, in ka kawo mun hadisi ko da da ibi ne inda manzo Allah yayi salati 1000 ne ya baro ta, ka zo littattafan nan nawa har ma da na cikin gida nawa zan ɗebo wallahi in baka. Na baka su Lawal Triumph, in ka kawo min inda annabi yayi istighfari a lokaci ɗaya 1000, ga Ibn Taymiyyah da bakinka ka karanta mana yanzu a cikin Al-Uqud Durriya yana zama yayi istighfari 1000 idza ashkala alaihi amrun, idan wani al'amari ya rikirkice masa ko ya ji ya kasa samun natsuwa sai ya zauna yayi salati 1000. Ashe Ibn Taymiyyah dan bid'a ne, yayi abin da annabi bai yi ba, yayi abin da Allah bai ce ayi ba. Abin mamaki wahabiyawa, mutumin da ya ainihin soke na Shehu Tijjani sai gashi ko yana tabbatar da nasu. Me yasa a cikin maganganun ka na wartar akwai tanakudi ne? Ko da wannan ba abin mamaki ba ne. Malamin kuma yana da littafi guda, yana ina da shi, sunan littafin mata Naqudatu Albani, tufka da warwaran Albani. Daman ku aikin ku tufka da warwara. To saboda haka ina baka shawara Lawal Triumph, kibi na ganin ka mai jar koma, ka koma ka karanta littattafan malaman ku, baka san abin da ke ciki ba. Sai ka zo kuma kana ƙoƙari ka ce zaka kawo wani abu a cikin littattafan malaman waɗansu, bayan tun kamun malaman sufaye su rubuta irin waɗannan abubuwa yana nan a cikin littafin malaman ku. To yanzu dai kaga dai alhamdulillah, duk wanda yake bibiyan ka zai gane wallahi Lawal Triumph baka yin karatu. In kuma kana yin karatu wallahi ba za ka rinka ɗauko irin wannan matsaloli kana dangana su da ƴan ɗariƙa ba, ga su nan jibge a cikin littattafan ku. Ga ɗaliban karatu masu neman wannan wuri, kamar yadda na faɗa, ka duba Madarijus Saliki da mujalladi na 2. Idan ka duba shafi 419 irin nawa, ka je almartabatu sadisatu, insha Allah za ka ga wannan bayani da ni mai ɓaro ta ne. In kuma ka duba ba gani ba, ko kai ko Lawal Triumph, duk cikin gudu wanda ya duba bai gani ba, ya fito social media ya ce mai ɓaro ta yayi ƙarya. To saboda haka Allah ya shirye ka Lawal Triumph, kuma kamar yadda ka nema zama ni na amsa maka, sai dai in da man cika baki ne ko kuma ƙarya ne, ni na amsa maka. Ka zo mu tattauna a cikin littattafai ƙwara biyu. Na farko shine Jawahirul Ma'ani, na biyu Al-Uqudud Durriya. Ni zan ba Jawahirul Ma'ani kariya, kai kuma in ka isa ka ba Al-Uqudud Durriya kariya. Ka zo ni na amsa maka Lawal Triumph, mu zauna da kai. Ka ba Al-Uqudud Durriya tunda ka tabbatar da naku ne ka bashi kariya, ni kuma zan ba Jawahirul Ma'ani kariya. Ka zo mu zauna ni da kai magadan Allah dan Annabi, wane ne wanda zai ji kunya tsakanina da kai? Ka zo mu zauna ni da kai, ba Al-Uqudud Durriya kariya, ni kuma zan ba Jawahirul Ma'ani kariya. Mu zauna, in kana so face to face ni zan iya biyo ka har Kano duk inda kake. In kuma kana so a platform, ka zaɓa duk platform ɗin da kake so a haɗa mu. Ɗauko Uqudud Durriya riƙe a hannunka, in ɗauko Jawahirul Ma'ani in riƙe a hannuna, ka tuhumce ni duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi ni zan baka hujja a kansa. Kai kuma in tuhumce ka duk abin da ke cikin Al-Uqudud Durriya, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, law tara na fi ka sanin Al-Uqudud Durriya, wallahi alazim. Domin sanda na karanta Al-Uqudud Durriya ma kai ba kai kwari ma baka ma baka da wayo a cikin ilimi, wallahi wallahi baka da wayo a cikin ilimi. Domin na karanta Al-Uqudud Durriya min gilabin ila gilabin sama da shekara 18 daga farko zuwa ƙarshe, kuma a kaina akwai haddan baitota na Al-Uqudud Durriya sun fi guda 200 baitota kawai a kaina wanda na haddace na Al-Uqudud Durriya tun wancan lokacin ila yau na haɗa. To saboda haka lallai Lawal Triumph, in dai ka shirya, albabu maftuhun, ƙofa buɗe take, wal waqtu mudakkirun, lokaci kuma gashi nan, wa muyassirun. To saboda haka a nan za mu dakata. Wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.